Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa gidan na Habib 24, wanda ni dan uwanku Habib Abdullah nake gabatar da shirye-shirye. Kamar yau ma za mu ci gaba da kawo muku tattaunawa tsakanin mutum biyu, wato English conversation, inda yau za mu tashi a episode na 11, inda mutum biyu suke tattaunawa. Sai ku biyo mu. Chris, where are you going? Chris, where are you going? Wai an tambayi Chris ne, ina za ka je? Sai ya ba da amsa. Ka I am going to the store. Ka I need to buy something. Zan je shago ne saboda ina buƙatar in je in siyo kaya. Sai ya ce, "Really?" Ka I need to go to the store too. Da gaske? Ni ma store ɗin zan je. Shine really? I need to go to the store too. Sai Chris ya ce, Will you like to come with me? Will you like to come with me? Ko za mu tafi tare ne? Sai ce, "Yes, let's go together." Ok, to shikenan, mu tafi tare. Sai ya ce, "Will you like to go now or later?" Yanzu za mu iya tafiya ko kuma sai wani lokacin? Sai Chris ya ce, "Now, yanzu yanzu." Sai ya ce, "What? Me?" Sai ce, "Now will be better." Yanzu zai fi dacewa gaskiya. Sai Chris ya ce, "Okay, let's go." Shikenan, mu tafi. Sai Chris ya ce, "Shall we walk?" Za mu tafi ne a ƙasa? Ma'ana, shall we walk? Za mu taka ne da ƙafa? Sai ce, "No, it is too far." A'a, akwai ɗan nisa. Mu hau mota. No, it is too far. Mu ɗan hau mota. Wannan tattaunawa kenan tsakanin mutum biyu wanda suke so su je shago. Chris da shi da abokinsa, yayin da suke so su je shago domin siyan wani abu dai a shagon. Yadda tattaunawa ta kasance kenan a episode na 11. Sai ku jira episode na 12. Ku ci gaba da yin subscribing tare da danna ƙararrawa, ta yadda da zarar mun saki sabon shiri zai isa gare ku. Ga waɗanda ke so kuma su yi mana magana, za su iya bin mu ta WhatsApp, ga lambar mu nan a sama, ko kuma za ku iya aje mana comment a inbox domin in mun zo mu ba ku amsar dukkan wata tambaya da wani da abu da ya shige muku duhu. Muna godiya sosai da yadda kuke bin gidan nan na Habib 24 TV. Ku cika da yin subscribing tare da danna ƙararrawa, ta yadda da zarar mun saki sabon shiri insha Allah zai isa gare ku. Muna godiya sosai.